Batijjaniya TV suna shirye-shiryensu a ƙarƙashin Ansaruddin a Tijjaniya.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Masu kallo da sauranmu, nan da yi shine studio na Batijjaniya TV wanda yake a ƙarƙashin Jam'iyyatu Ansaruddin Attijaniya a nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma nan ne muke gudanar da shirye-shiryenmu wanda jama'a kuke kallo a shafukanmu na yanar gizo.
Muna da shirye-shiryen addini, 'yan uwa ku taho ku gani a Batijjaniya TV.
Kuma muna nan muna ta ƙoƙarin da shirye-shirye, in Allah ya so ya da su zama suna kan kama kamar yadda muka yi alƙawarin cewa za mu ci gaba da ƙoƙarin kawo abubuwan da su amfanar da al'umma, musamman akan abin da ya shafi lamuran addinin Musulunci da ɗariƙar mu ta Tijjaniya.
Wannan gidan TV Tijjaniya TV ƙarƙashin Jam'iyyatu Ansaruddin Attijaniya suke gabatar da shirye-shirye mabambanta domin ilmantar da 'yan uwa da faɗakar da su da nishaɗantar da su.
Muna da tsari akan tarbiyya, duk masoya za ku gani a Batijjaniya TV.
Babu shakka za mu iya ƙoƙarinmu wajen ƙara himma da ayyuka akan abin da ya shafi wayar da kan al'umma akan lamuran ɗariƙar Tijjaniya.
Akwai jawabai mabambanta, al'umma za a ƙara sani a Batijjaniya TV.
Qul hazihi sabili, ka ce musu wannan irin wannan aiki shine hanya ta fa, ad'u ila Allah, ina kira zuwa ga Allah, ala basiratin, a bisa ga basira, ba da jahilci nake wannan kira ba, ana ni ɗin nan wa mani tabi'ani, da ma wanda ibini. Wani haziru, mu kuma tsoraci, mu guji kullu muhdasatin, duk wani abu fararre, tamitu sunnata, da zai bata sunna. Abinda ake nufi da kullu bid'atin ralala, abinda zai bata sunna shine bid'atur ralala. Amma har yanzu akwai wanda abin zai faru fararre ne kuma a aikata shi a samu lada. Dan maza Allah ya ce man sunna sunnatan hasanatan falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawmil qiyamati. Wanda ya sunnata abu kyakkyawa a musulunci yana da ladan wannan abin da lama da ma ladan wanda ya koyi da shi har alkiyama ta yi.
Idan kuna bin shafinmu, wallahi zai rage rudani.
Ilimi abu ne mai matukan muhimmanci wanda shi ne abun da Allah ya bambanta ɗan adam tsakaninsu da dukkan wata halitta.
Batijjaniya TV.
Kuma wannan duk yana cikin himma da ƙoƙari na Jam'iyyatu Ansaruddin Attijaniya.
A YouTube za ku same mu, ku leƙa duka za ku gani.
Ganin yadda suka ƙarfafa wannan gidan talabijin don ya zama na cewa ya yi ƙarfin da zai dinga gudanar da shiri yana tafiya kafaɗa da kafaɗa da sauran manya-manyan gidajen talabijin.
Batijjaniya TV.
Wa ma zalika alallahi bi aziz. Wannan ba wani abu ba ne. Mu almajiran Shehu Tijjani babu abin da ba mu da shi, babu abin da Allah ba zai mana ba albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Muna daɗa jinjinawa da godiya da yabawa Jam'iyyatu Ansaruddin Attijaniya akan ƙoƙarinta na ƙarfafa gidan talabijin na Batijjaniya TV.
A dan hakan muka shirya mai zeranta da zamani a Batijjaniya TV.
Dole in daɗa yaba abokan ayyukana a cikin waɗanda aka haɗa mu aiki tare da su, musamman wanda yake ɗaukan mana hoto, Sayyidi Ahmad Tijjani Haruna, wanda yake ya ba mu haɗin kai matuƙa, ya nuna mana alamun cewa lalle tafiyar ta Allah ce. Domin ita tafiya ta Allah za ka gani babu abin da ake yi sai kawai a sa abin da yake a gaba, ya za a ciyar da aiki gaba, ya za a ciyar da addini gaba.
Allah ya ƙarfafa Ansaru mu tseranta da zamani.
Muna godiya gare shi, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi.
A Batijjaniya TV.
Dole in daɗa jaddada godiya da sauran manyan daraktocinmu irin kamar su Saidi Muhammad Mustapha Kusharki da irin su Saidi Abdullahi da sauransu, a ɗaya daga cikin jikokin Maulan Musho Ibrahim ya Saidi Muhammad Nasir da Saidi Murtala Abdulrahman da dai dukkanin waɗanda suke da alaƙa da ayyukanmu aka haɗa mu mai aiki tare. Dole mu yaba musu, Allah ya saka musu da alkhairi. Mun ga soyayya, mun ga girmamawa, mun ga mutuntawa akan abin da ya shafi ayyukan ɗariƙar Tijjaniya domin a ciyar da wato ainihin midiyan nan gaba kuma a samu abubuwan da su amfanar da al'umma.
Ansaruddin ta ƙarfafa a nan gurin ta yi rawar gani a Batijjaniya TV.